Yana renon soyayya. Kaso 70 na maza suna faɗa soyayya ne bisa ra'ayin kansu, ganin cewa sun yarda cewa suna so. Haka zalika idan za su bar mace, yawanci suna barin mace ne saboda kawai tunanin kansu da kuma ra'ayin kansu. Amma ko ka san cewa kaso 95 na mata suna faɗa soyayya ne ba don ra'ayin kansu ba, sai dai kawai ra'ayin ƙawayensu. Haka zalika kuma suna barin samarinsu ba don ra'ayin kansu ba, sai dai mai don ra'ayin ƙawayensu. Za ka ji lokacin da namiji ya ga mutum yana son ta, da ra'ayin kansa yake tunkarar cewa yana son ta. Amma yawanci mata suna faɗa soyayya ne da mutum saboda ƙawayensu za su ce a'a ki so shi, ai kaza kaza kaza. Haka zalika ki bar shi. Wani dalilin ne yasa 'yan mata suka fi samari ƙorafi a soyayya. Idan namiji ya rabu da mace saboda munanan ɗabi'unta, yana ganin bai kamata ace yana tare da ita ba, ko kuma dan ina ganin za ta ci amanarsa. To amma ka san cewa su mata suna barin namiji ne ba don haka ba. Kawai maybe saboda ƙawayen sun ba su shawarar cewa ki bar shi, ba wai don wani laifi ko wani abu da ya aikata ba. Amma duk da haka kuma shine mai laifi. A'a, ba yabon kai ba. A soyayya maza sun fi jarumtaka, sadaukarwa. Za a iya wayi gari yanzu ka samu namiji ya yi shekaru wajen 20 ko 10 ko 15 yana renon soyayya. Na ce renon soyayya samari kusa me yake fi. Amma a ƙarshe za ka ga an wayi gari yarinya ta faɗa soyayya ko kuma bacin tsawon lokacin da hidiman da ya mata da sadaukarwar da ya mata, ta wayi gari tana jefansa da munanan kalamai, a ƙarshe kuma sai ta auri wani.